الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke ungul Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Laraba 12 ga wata na Jumadal Akhira, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 3 ga watan 12, 2025. Yau insha Allah za mu yi darasi na 63 cikin littafin Riyadus Salihin. Kahin nan akwai tambaya guda biyu. Ta farko iya maganar azkar na ruku'i ko sujada, za a ce zai iya kawo nau'i daban-daban kamar da aka ambata a baya, ko kuwa guda zai kawo? Wannan mas'ala cikin karatunmu na siffar sallah na Albani rahimahullah, yadda annabi ke sallah sallah sallam tun daga kabara har zuwa harama, mun yi bayanin mas'ala da malamai suka tattauna kan mas'alar imma ka maimaita zikiri guda ko ka kawo su iri-iri a wuri guda. Cewa kamar da bayan da Albani mola ke cewa wanda kusa da sunna maimaita zikiri guda ka jima yayi ka kawo daban-daban. Abinda yake tanawu, abinda yayi wannan gamin kai wannan, wannan gamin kai wancan. Haka a zakar ki ruku'i ko sujada, to kana iya dibawa cikin wanda suka zo, kana iya yi kamar da annabi ke wani lokaci, wani lokaci wancan. Kenan kai ma shi ya kusa da sunna ka raka tattanzawa yayi ka ambaci zikiri kai ta maimaitawa. Misali subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, kai tai kai tai, yayi ka kawo subhana rabbiyal a'la, subuhun qudus rabbul malaikatu wa ruh, kaga da akwai su. To kai ta yin gudan ka jima yayi. Kuma jiya karatu mun na jiya, annabi yakan bayan ruku'i, bayan sami Allahu liman hamida, zai ka maimaita li rabbiyal hamd, li rabbiyal hamd, ko zai tayi har ya jima kaman jima da ruku'i ko. Kenan maimaita zikiri guda yayi kawo zikiri daban-daban a wuri guda. Shi magana kenan, ko a sujada ko a ruku'i. Hatta na buɗe sallah ba ya kaji rukuna ɗaya za ka zaɓa ka yi wannan gamin ka yi wancan gamin, kamar da a samu annabi sallama ya yi wannan gamin, wannan gamin, ba a samu annabi iya gama biyu a lokaci guda. Sai maganar cewa wanda yake tsarki ya gama wurin kashin shi da al'aurar shi ya wanke lokaci guda, an bi shi sallah. Kaga wani tambaya ce wadda take ta nisa da yawa. Shi zai gaya maka da yake ko ya gaya maka ma a taƙaice, in dai an tsarkake ya dace ƙasa mata bai dace ba, in dai abin da ake buƙata kurin a tsarkake shi ne kurin tsarkaka ake buƙata kurin. Ya gama mai duk da abin da ya yi da a wanke saman kayan, a wanke ƙasa ya zama tsafta. Amma duk yanda in dai ya wanke wannan ƙazamta shi kenan ya fita. Kai kuma da bincike wannan ya kai wannan kuma mutane kurin Allah kiyaye. Sai insha Allah za mu tashi, muna cikin bayanin arraja, ma'ana kamuna, yanda kenan musulmi bai yanke kamuna daga samun rahama ta Allah. Muna cikin wannan bayanai, an kawo ruwayoyi daban-daban wanda ma'ana dai duka ruwayoyin cewa Allah subhanahu wata'ala yana tausayin bayin shi Da bayanan mun kawo hadisai da dama masu maganar Allah subhanahu wata'ala ya yi rahama 100, kowace tsakanin wannan da wannan girman tsakanin sama da ƙasa, rahama 100 da ɗaya ce ya sabako duniya tsakanin halittu ake duk wani tausayi tsakanin mutum da mutum, har tsakanin dabba da ɗiyarta, dabba mahaukaciya mai cin wani abin dabba ta ɗaga ƙawa ya ta sha nono. Din dai wannan tsakanin cikin wannan rahama guda ce Allah da ya saukar a duniya, duk ake kai da kawowa ƙarƙashin rahama guda. Gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai ga wannan rahama ɗaya da waccan 99 kuma ya ji kan bayan shi. Muna wata muna cikin za a ba sa cikin rahama ta Allah ta gobe kiyama. Wannan shine abin da ya gabata. To yanzu sai yake cewa wa anhu, wannan iya ishara mun ɗauko ruwaya, waye sahabin da yake mai kusa daga inda za mu dasa? Abu Huraira ne. Ya kawo ruwaya da dama ta wannan bayanin rahama ta Allah subhanahu wataala, ke yadda ya ce wa anhu iya ishara ga Abu Huraira. Abu Huraira radiyallahu anhu shine yake ba da labari cewa labarin ya samu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, labarin ya huto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma ya haki a rabbihi, cikin labarin da Annabi ke samowa daga wajen ubangijin shi, ma'ana kenan hadisi kudusi. Dan manzo Allah zai ce Allah ya ce kaza, abin da Annabi zai ba labarin abin da ke da alaka da Allah kai tsaye, to wani shi ake da hadisi kudusi. To so da yawa maga an ta hadisi kudusi, wani an sani kudusin wannan abu ne mai tsarki, he tsammanin hadisi kudusi kurin shine ma'ana hadisi ne ke ingantacce. A bai kwatancewa tsarki na hadisi na isnadi ko hadisi ne, a suna ne, islam malamai ne in suka ce hadisi kudusi, hadisin da yake da alaka an dangana ma Allah subhanahu wataala ko wani aiki ko ta magana, shi kira hadisi kudusi. Amma bai kwatanta kudusi inda ake samun da'ifi maudu'i a cikin marfu'i ko mawqufi ta ma akwai. Kina ce hadisi ka ɗauka hadisi kudusi haka littafi da aka wasu jinsi ke wancan a hadisi kudusi ne, jinsi ke wani abu ne wanda gaba a aka yi kwashe kwashe a ciki da yawa. Kurin hadisi kudusi kurin ibara ce kamata hadisi marfu'i ko a ce mawqufi ko maqtu ko duka da abin da maka shine ko mursal, bai kwata mata cewa wai inganci ne ne sanadi ko matanin. To wannan kenan irin labarai da Allah yake annabi ke samowa daga Allah subhanahu wataala. Shine kenan fi ma yake arabi tabaraka wataala qal, Allah yake wani magana, Allah ce aznaba abdun dhanban faqal Allah maghfir li dhanbi. Annabi ke ba labarin cewa bawa yayi wani laifi daga cikin zunubai, wannan bawa sai ya ce Allahumma ghafir li dhanbi, kina ya roki Allah, Allah gafarta min zunubaina. Wannan kalma da ya hudi, faqala Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ba da kaman jawabi kan wannan magana ta bawon shi dai. Allah ya ce aznaba abdi dhanban, bawana yayi zunubi daga cikin zunubai, fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba, wannan bawa nawa ya san yana da Ubangiji wanda ke gafarta zunubi, wa ya'khudhu bidhanb, kuma ya san da ubangijin yana kamu na azaba dalilin laihi. Sun ma'ada fa'adnab, wannan bawa ya sake komowa dai ya sake zunubin wanda wancan yayi, ya nemi gafara ta Ubangiji. Faqala ay rabbi, ay rabbi ghfir li dhanbi, Allah a gafarta mun zunubaina. Nan ma faqala tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da buwaya ya ce aznaba abdi dhanba, bawana yayi zunubi daga cikin zunubai, fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba, wannan bawan nawa ya san da yana da Ubangiji mai gafarta zunubai, wa ya akhudhu bidhanb, kuma iya kamu na azaba ga mai laihin. Wannan bawa na ya san da haka kenan. Sun ma'ada, wannan bawa ya sake komawa dai, fa aznab, ya sake laihin bayan wancan, ya sake komawa, fa qala ay rabbi ghfir li dhanbi, ya Allah Ka gafarta min zunubaina. Faqala tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da buwaya ya ce, aznaba abdi zamba, bawana yayi zunubi daga cikin zunubai, fa'alima anna lahu rabba, ya san da yana da Ubangiji, wanda wannan ubangijin ya gafiru zamba, yana gafarta zunubai, wa ya akhudhu bidhanb, kuma iya kamu na azaba ga mai zunubin. Don haka kan wannan masaniya ta wannan bawa ta yarda da haka, qad gafartu li abdi falyaf'al ma sha. Ya gafara, na gafarta ma bawa na wannan, yayi abin da ya so. To nan kalmar zama bayani wata wannan ruwaya muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun kawo wannan ruwaya. Sai Imam Nawawi ke cewa me ma'anar falyaf'al ma sha? Wa qawluhu ta'ala falyaf'al ma sha, ay ma dama yaf'alu hakaza yudhnibu wa yatub aghfiru lahu. Matuƙa zai yi laihi kuma ya komo ya tuba ya sake zunubi, ni dai zan matuƙa ya dawo zan gafarta mishi. Fa inna taubata tahdimu ma qablaha, tuba tana rushe duk abin da aka yi kahita. Ɗan wannan maye ma'anar magana ba ana nin bawa dan a'a, nan ma'anar magana ka san ɗan adam ɗan adam ne, kuma shaidan shaidan ne. Kaka mance alaƙa shi tun baban Adam. Adam Allah halicci Adam da hannun shi. Adam Allah ya magana da shi kai tsaye. Adam annabin Allah ne, amma mun ga in suka kwashi shi da Iblis. Don haka akan wani masa kenan ka san babu wanda ya gagari Iblis. Zai iya yaudara kowa, zai iya saka kowa cikin matsala in ban da Allah kare ba. Don haka lokacin da bawa ya laihi yayi wannan ya magana bawan da gaske Allah sai zuciya bawa da gaske bawan yake, ya san yayi laihi kuma ya san Allah zai kama shi da wannan laihi mai azaba, ya nemi Allah ya gafarta mishi. Akan wannan in dai haka yayi, kuma mun san cikin sharaɗan tuba sun cika, yayi nadama da bai koma har abada ba, kuma kai tsaye ya bar laihin, shi na kai tashin tuba ko an ko haƙin wani kame da mai haƙin shi. To zai kan yi wannan abin gaba ɗaya sun tabbata gabawa, ya yi nadama da gaske, haya kuka da gaske, kuma laihin ya bari, kuma ya yi niyya bai ƙara hal abada, ya koma kan hanya. Wai dalilin ya tuba ba shi ba ne ba ya tsallake shingen shaidan wa. Shaidan zai iya mai da shi da can da bai yi bai zai iya sake mai da cikin gidan jiya. To nan duk wanda ya irin wannan tuba ta gaskiya, Allah san zuciya bawa, amma shaidan ya sake rinjaye shi, to ba a cewa tuba kaza biyu uku da kuma sai ga tuba ku shi ta kare Allah gama da kai, ba haka ba ne ba.
Na'am.
Duk yanda ka tuba nan ya karanta da mu a nan, iya karanta da mu tuba ba ta da iyaka. In dai bawa ya tuba ta gaskiya, amma daman da farko Allah sa ba ba yaudar Allah, ya san daman ko da mashi kuɗi ne ko da wani abu daban ne ko mashi ƙarin abin ne ya tuba, ka daman ai a nan daman ba tuba bace ba ta gaskiya. Dama nan bata cikin layin tuba, daman yayi gaba zai koma. Amma in dai da gaske ka yi tuba ta gaskiya, shedan yau da ka koma kaka ce a daman na yawa, daman na tuba shikenan, tun na tuba biyu zuwa uku, akwai sai mai tuba uku shikenan, ba gaskiya ba, babu nasi ka haka. Tuba ba shine ayyukan rahmat ta Allah, tuba ba ta da adadi, matuƙa kai laihi ka tuba ta gaskiya, dan ka sake laihi ba ce Allah gama da kai shikenan an kare. A shine magana kenan. Sai Allah ce falif'al ma sha, duk abin zaka in dai ka yi ka tobo, to Allah bai ce shikenan ya kare da bawon shi da ya tuba uku tuba huɗu shikenan ƙarya ce yake. A sami dai da gaske a zuciyarka akwai nadama da kuma ka barin, an samu dai shaɗin tuba. Duk abin da babu ƙayyade a ce so kaza yi, yanda shaidan ya rinjaya mutum can da yayi bai yi, haka zai iya rinjaya ka bayan ka tuba, zai iya neman ka saka. Shi ne kuma magana kenan ana takaici. Ina wata an gane magana.
Kuma cewa fa inna taubata tahdimu ma qabla, duk abin da aka yi na laifi, to in aka yi tuba, tuba ta gaskiya, ta rushe. Mun karanta ruwaya a baya, annabi ya bayani, Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya abdi, ya ibn Adam, law balagat dhunubuka anana sama thumma astaghfartani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya dan Adam, ko da laihinka akan yawa ya kai dandar sama, ka cika duniya, kai nemi gafara ta Allah ya yi maka, Allah ce zan gafarta maka, ba na kula da girman laihinka. Duk girman laihin, inda an yi, inda haƙƙin Allah ne, Allah zai yayi. Wannan kuma alƙawarin Allah ne, inda ka tuba ta gaskiya, Allah bai taɓa da kai, kuma alƙawarin Allah ne. Allah bai canza alƙawari. Wannan shine abin da Allah ya tabbatar. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. In dai laihi ne na Allah, to amma an akwai na wasu na bayi, to wannan tsakanin kai da Allah daban, bai hana ka tuba, amma kuma wancan laihin bayi tsakanin kai da su, ko su yaye maka ko ka biya su, ko ka yi ta aiki gobe kiyama a samu abin awo ka biya bayan Allah. Yanzu misali akwai ɓarawo zai tuba, ɓarawo ne can da ya kwashi kuɗin mutane, ya yi abin da ya yi da kuɗin mutane, yanzu ya gaba da gaske ya gano kuran shi, ya tuba ba ko biye, da mun ya ɓarawo kuɗin nama a banza da mota mata ki ɓata kuɗin, ya tuba ba ko biye kuma ya ci kuɗin mutane. Kaga ce a ba tuba shi ke tunda kai kuɗin sun ɓace baka tuba, a tuba tsakanin shi da Allah akwai ta. Wannan kuma kayan mutane, in akwai saura ya kai musu, an babu ya kashe, ya ta ibada tukuru, ya ta ibada. Allah ya san niyyar shi, abin da ke zuciyar shi, ƙoƙarin gwalgwadon niyyarka da imaninka da tubarka, Allah zai iya baka abin da gobe kiyama za ka biya. Wanda ka diba tsakanin kai da Allah, Allah ya san zuciyarka. In dai ka tuba ta gaskiyar kuma ba abin biyan, to ya kai ta ibada, kaskantar da kai Allah gobe kiyama, Allah ya baka abin biyan bayi gobe kiyama. Shine kurin, amma babu wata dama Allah ya maka kuɗin mutane daga ci, ko irin ma'aikaci ne ya ci kuɗi na proje ko society ko gwamnati, ya ci miliyoyika, wani zai ci. Jiya wani mai tambaye na rediyo ne, ya ci kuɗi ko bashin wani, ya kai shi kaso, ya yi kaso ya ƙare, shi kenan? Na ce bai ƙare ba. Kaso bai halitta ma kuɗin jama'a. Ana riƙe mutum kaso ne don ya kawo kuɗin jama'a da ya ci. Uquba ce, ta'aziri ne ake maka ka huddo kayan mutane. Ko kuwa an ma ta'aziri akan kayi damfara, kayi laihi, hukuma ta ma ko ne maka, aka tsare ka don ka kaka mutane. To kaddara shi ya kai ka, to ba a ce ya za a yi lissahi gwalgwadon wuya da gwalgwadon kuɗin shi. To wala balle kuɗin jama'a, tsakani ga Allah kaso bai halitta ma kuɗin jama'a. Akwai masu tsaya kurin su tsaya kun su yi plan su shirya da kyau, su laulayi miliyoyika. Haka suke wanda da yawa. Ya miliyika kun ya kai banki, amma gida amma waje, ya danna. Sai ya zo kuma a kama shi kaso. Sai je kasa da shekara 2 da aboka da gaskiya da ƙarya, can shekara 1, 2, 3 ya gan shi ya wuto yawo. Wai shi a wajen shi ya kaso, ƙarya ce, ko ka a kanka. Wallahi baka ci banza ba. Baka ci banza ba wallahi. Kaka ce ka ci banza. Wallahi kuɗin suna nan kanka. A banza ka zo ka bar ma baya. Yan abin takaici, abin mamaki. Duk wanda ga mahi yawa suna cin kuɗin jama'a, sai ga ya ba 50, 60 baya. To Allah ka ba 50 ba 60 ba, da Allah kuɗin wannan an ka tara ma zaka yi su. A banza ka tara ma wasu kuɗin. Su more kuɗi ka shaka shi nan lili. Mahi yawa naka ne. Duk mutum yawan shekaru ya gani kurin, kuma daga mahi yawa cin kuɗi, wallahi in haƙuri zai abin da duk ga ci kuɗi mai ka, wallahi iya cikin wata gata da wata wadata wanda inda zai dangana da abin da ake bashi, wallahi zai ce sha haibu cikin mutuncin shi. Duk masu cin kuɗin gadi ba suna cikin wadata da bai buƙatar su kuɗi wallahi. Duk masu cin kuɗin gadi ba suna cikin wata wadata, an ba su dama, kariya da kyakkyawar rayuwa har su mutu. Amma wannan bai musu, a banza ka tara ma wani ya more, kai ka sha kashi. Ka kwarshi hankali. Wallahi mutum ta kanshi wallahi, akwai rashin hankali ƙwarai. A banza ka wahala, kai ka sha azaba. Shi kuma da bai sani ba, ba ruwan shi. Ba ruwan shi, Allah bai kama shi da yin wannan. Kai ne ka sato.
Fi sama da kaka kuɗin. Iya wani yaro ma iya ciki ma kai kashin kare ka tafi. Ya zo ya ci kuɗi, ya ci kuɗi, ya more, kai kana can kana shan kashi. Wallahi mai haka ne. Ta haka kenan kan mutum ya tsammanin ka ci kuɗi na jama'a, ka zo ka yi kaso, ka ƙare, ko ka ƙare ba ƙare ba, wallahi ba ƙare ba. Haƙƙin jama'a iya nan a kanka. Kenan matuƙa bawa ya yi tuba, laihi ne tsakanin shi da Allah ya tuba, to wannan Allah zai yahi gaba ɗaya. Ɗan wanda ake magana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allah bai gafarta laihin da aka hada shi da wani, amma yana gafarta laihin da bai kai ga shirka ba ga wanda ya so. To wannan ana magana idan mutum ya mutu bai tuba ne wa. Idan mutum in dai da ranka ko shirka kai, iyakan zinihi ai shirka da Allah, iyakan laihin da Allah yake kyama. Amma ko shirka kai da Allah, in dai ka tuba kafin ka mutu, to Allah zai gafarta maka. Wanda ake cewa wanda ya mutu ne wannan iya shirka da Allah ya mutu, to wannan qat'an ne, babu wani abu cewa Allah bai gafartawa ko kai adda bata shiga, mushriki ne. Amma laihi ne yake, duk laihin da yake ya ce lima liman ya sha'u, ba ta dima ne bai shirka ba shi, a liman ya sha'u ne. Wanda Allah ya so ko ya shirka sai Allah gafarta mishi, kai ko ya laihin ba shirka ba, ko ya kabira Allah ya gafarta mishi in Allah ya so. Sai muka ce aqida al-sunna jama'a ga ahlul kaba'ir ya ce suna cikin mashiyar Allah, baka shiga cikin lamarin Allah. Ba wani ya mutu a mugu hanya, wallahi ya mutu iya zina, ya mutu iya shan giya, ya mutu iya kaza, ya mutu iya bid'a, amma ka ce tabbas dan wuta ne ba naka ba ne. Amma ya mugu mutuwa, wannan ka gani, kaga ya mugu mutuwa, ya mutu iya shan giya, ya mutu iya bid'a, ya mutu wannan duk an gani, ya mugu mutuwa. Amma magana wuta ce ba taka bace, inda bid'a ce. To dan haka wannan shi da ma'ana wannan ruwaya ta Abu Huraira wanda Bukhari ya kawo, Muslim ya kawo. Allah ya ce in dai dillahin da za ka yi, in dai ka koma ka tuba, to Allah zai gafarta maka. In dai ka tuba, tuba ta gaskiya. Ba na gana ba a kayyade adadin tuba, in dai da kai daga kake, ba da mana yi ba ne ba daga bayan komo. Sai wa anu wata ruwaya shi wa Abu Huraira radiyallahu anhu yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi biyadi law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa ja'a biqaumin yudhnibun fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfiru lahum. Rawa Muslim. Abu Hurairah ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, Allah kenan. Law lam tudhnibu, ana ne mutane bayi da ko da inda aka waye gari ba kwa zunubi ko ɗaya, kun koma mi kenan kamar mala'iku. La dhahaba Allahu bikum, da Allah ya gusar da ku. Wa ja'a bi qaumin yudhnibun, ya kawo mutane masu laifi su yi laihin, fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfiru lahum, su yi laihi su nemi gafarar Allah daga zunubansu, kuma Allah ya gafarta musu. ‘Yan wa Allah iya abin da su, me yasa Allah ya duniya? Ba shi taka ba, shi tsara duniya, ya yi mutum, ya yi aljani daga mala'iku, shi ya tsara haka, ya yi wuta, waye wuta? Ko shi wani wuta, shi aljanna ya wani wuta, ko shi wuta wani aljanna, duka shi ya tsara. Cikin hikimar shi ya gidan wuta, ya gidan aljanna, kina kun ba wani za a wasa, ba wanda za a wasa. Kuma ya ce kowane ya cika ta, kowane ya bada yanta. Duk da annabi ya magana wata ruwaya, yaya ne ita wuta za a danna, a danna, ita ket ta ƙara, Allah danna, ya ɗauko shi danna ta ƙara. Ita wuta danna ce, cika ce ta ket, amma me ya cikawa aljanna? Annabi ya ba labari Allah subhanahu wataala zai raba aljanna ga ayan aljanna, a raba, a raba, ko samu na shi. Kuma ga wasu gidaje nan vid ba kowa. Raba an ƙara raban ga su nan vid, ko raba ba su. Shi kuma Allah ya ce ba samun gida vid. An ce Allah zai halicci wasu bayi sa su ciki. Shi cika aljanna kenan. Ba a samun gida vid wani ba mai shi. An raba, an raba. Kowa ga shi nan. Allah samu. Kenan Allah shi tsara duniya haka. A yi laihi daman aka yi mai ɗiyan Adam. Aka yi Iblis.
Tun daga baban mu fara, tun daga baban mai fara, tun kuma ta Allah alƙawali ya cika wuta da duk wanda ya bone Iblis kenan. Amma wanda ya imani, zan aika sako, duk wanda ya imani sako na ya bi, zai koma gidan aljanna. Wannan shi alƙawarin Allah kenan. Allah to kenan aka wai gari kenan babu zini kenan, ba ya saba tsarin duniya kenan. Sai kenan Allah aka tsara kayan shi, a yi laihin a tuba, a koma a tuba gare shi kuma ya yahi. Haka tsara kayan shi, haka tsara duniya shi, haka za ta yi kuma haka ta kare. Haka sai ke ce inda aka wayi gari mutane sama sama ƙasa ba mai sabo, Allah zai gusar da wannan ya kawo wasu bayi masu laihi su tuba ga Allah kuma Allah ya musu. Ana magana kenan. Allah abin da ya soke. Wa ana Abi Ayyub Khalid bin Zaid radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul laula annakum tudhinibun la khalaqa Allahu khalqan yudhinibun fayastaghfiruna fayaghfiru lahum. Rawahu Muslim. Shi ma annabi sallallahu Abu Ayyub ke cewa, Khalid bin Zaid ke cewa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laula annakum tudhinibun, mutane in ba dan ba kuna laihi, matsayinku na mutane bayi banu Adam asali, in ba dan haka ba la khalaqa Allahu khalqan yudhinibun, da Allah ya wasu halittu daban masu laihin. Shi aka Allah tsara duniya, kai laihin ma ka koma ka tuba, wata iza Allah iya sa haka nan ka tuban. Haka Allah tsara duniya, ka kaskantar da ka gaba ga Allah, kai mai laihi ne, a yahi maka. Wata ruwa makaranta na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ya ɗauko abun hawa, bismillah alhamdulillah, cikin abin da ya faɗa, Allah maghfir li dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, la maghfir li dhanbi ko dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidina Ali ya dariya, sai wanda ke dare mace ce kake? Yace wallahi ni ma haka na ga annabi ya hawa abun hawa yayi wannan addu'a kuma ya dariya. Sai na tambaye shi, ya Rasulullahi, me yasa kai dariya? Shi ina dariya tsakanin bawa Allah da bawan shi. Allah iya so bawa ya kalmar cewa Allah na lahi ba mai gafara sai kai Allah. Allah iya sa haka bawa ya tabbatar da Allah shine mai gafara. Allah iya sa haka, iya farin ciki da haka da bawan shi haka nan. Kenan wannan haka Allah tsara duniya. Yace inda ku ba kwa zunubai, wannan ruwa ta Musulun, Allah zai halitta wasu halittu masu laihi kuma fastaghfirun, su nemi gafara ta Allah. Can ya ce fastaghfirun Allah, ma'ana ya ce dai su nemi gafara ta Allah kuma Allah fa yaghfiru lahum, gafarta musu. Rawa Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kunna qu'udan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Abu Bakar wa Umar radiyallahu anhuma fi nafar. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين أزهرنا فأبطأ علينا فخشينا أن يقتطع دوننا ففزعنا فقمنا، فكنت أول من فزع، فخرجت أبتغي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيته حيطا للأنصار وذكر الحديث بطوله إلى قوله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهب فمن لقيت وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة. رواه مسلم. Wannan abin da yake ruwaya, Abu Hurairah ban labarin cewa wataran kunna qu'uda, ma'ana muna zamane tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan zaman da muke akwai Abubakar, akwai Umar. Fi nafar, muna cikin yan jama'a, ce nafar kenan mutum uku da zuwa 10, zuwa tara, zuwa tara, ba su cika 10 ba. Muna zamane sai faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min bayna azhurina, sai manzo Allah cimak sai tashi daga cikin mu, a cikin mun kusan tara zuwa uku da zuwa 10 zuwa tara, sai tashi shi kadai. Da ya tashi ya wuta, fa abta alaina, sai ya jima, mana ya jinkirin zawa. To ganin ya jima, fa khashina an yuqtata duna, ya muka yi tsoron ka aje an wurce shi an tayi da shi, wani ne mana wani ya tayi da shi kama shi, tsoro kama mu. Dalilin wannan tsoro fa fazi'ina, ya muka wurgita, tsoro ya kama mu, an ya kwa.
Yace da muka hurgita faqumna, sai muka tashi daga zaman namu, ba mu kenan, ba mu ba ta zama, yanzu nema ake. Yace fa kuntu awwala man fazi'a, ni ne farkon tashi aka hurgita, ni fara tashi. Fa kharajtu abtagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai na huta ina neman ina manzon sallallahu ina manzon Allah yake, ko yake ina neman shi. Na huta neman manzon sallallahu alaihi wasallam, ina yawo ina yawo iya neman shi, hatta ataitu haidal lil ansar, har naje wata garka ta wasu daga cikin mutanen Madina. To hadisin dogo ne, a cikin hadisin da ya isko annabi sallama a cikin wata rijiya ya zura kawon shi guda biyu, a nan ne da ya haikace je ka bayan duk wanda ka iske bayan wannan shimgen ka gan shi shida ya shida babu abin da Allah gaba shi bishara aljanna. Ya huta iske Abubakar ya zo ya fara zawwa, an jima Umar zai ba sa bishara aljanna. To ɗin nan na abin da kaso ka maka wannan hadisin cewa annabi ya ce, dan ya ce wa zakara al hadisa bi tulihi, kenan dogon hadisi ne ila qauli abin da kaso ce ga abin da kaso isha da nan Imam Nawawi. Annabi ya ce ma Abu Huraira idhhab, ka tahi, faman laqita wara hadha al-haid, duk wanda kaga mun shi bayan wannan shimgen ba wannan garkai, duk wanda kaga mun da shi, amma duk wanda kaga mun da shi inda ya shahadu an la ilaha illallah, ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Da ma san tare suke da Muhammadu Rasulullah ne, Rasulullah tare suke bisa rabuwa. Yace ya wannan kalma mustaqinan biha qalbuhu, yayi hazzuci, ya yarda kalmar ta shahada za mu ci, ya yarda hazzuci, in dai haka hazzuci ya shaida, fa bashiru bil janna, ka bashi bisharan aljanna, tabbata shiga aljanna. Wannan menene? Ba da bishara ga wanda in dai ka yi imani, imani na gaskiya har zuci, kana da bishara da aljanna. Ilayen wa abu ne sananne cewa kullum imma ayul qur'ani imma sunna hadisi suna gamuwa su ba da ma'ana su fasara junansu, baka riƙe guda ka bar sauran. Nan za mu ga sauran hadisai na yin uquba ga wani ya ibada amma dalilin ko zina ko shan giya ga irin azaba za a mishi, amma da Allah gafarta ba, kuma ya kalmar shahada ko musulmi ne. An ce wannan ya karantar da kai cewa abin da yake irin maganin suka zo irin wannan suka zo irin wannan suka zo na tabbatar da aljanna, duka ana magana ne cewa akwai garantin aljanna. Na Albani rahimahullah cikin wanda kanta akan janaza ya karuwaya take cewa yadkhulu jannata walau asabahu ma asabahu, zai shiga aljanna ko me ya same shi a hanya. Kenan maganar aljanna ce garanti, amma bai hanawa ka samu wata uquba, jarrabawa ko a tace a hanya kayan aljanna, amma dai garanti ne akwai aljanna, amma bai hana ma Allah ka maka da wani daban in biya yi maka ba, babu garanti tabbas in Allah ya so, amma bai hanawa dan kai imani amma ka uquba ta wani lahi daban da kai. Magana tabbas haka ce. Sai ta wajen sabu ba sabahu, wata ruwa ta ka bayani ko ma me same shi a hanya, shi dai kalmar shahada ko mutuwa da ita iya tabbatar da bawon Allah bai da wanda zai shiga aljanna. Shine maganar. Ba ce shikenan ka kalmar shahada shikenan kai baka shirka da Allah baka kurin shikenan sai aljanna kai tsaye. Akwai matsala in Allah bai yaye maka ba, haka kenan mutum ya hankali. Sai wa an Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tala qawluhu qawla Allah azza wa jal fi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك أنت الغفور الرحيم. Ko? أنا غفور rahim. Cewa maganar Ibrahim alayhi salam inda yake magana iya kira rabbi ya Ubangiji innahunna adlalna kathiran minan nas, iya nihi gumaka ko shaidanu sun batar da yawa daga cikin mutane. Faman tabi'ani, Allah duk wanda ya bi ni, fa innahu minni, wannan shine nawa, wa man asani fa innaka antal ghafurur rahim, fa innaka ghafurur rahim, fa innaka ghafurur rahim. Ai Allah wanda ya saba mini kuma Allah kai mai gafara ne mai jin kai ne. Kaga na ai tausaya musu ne yayi, duk da mun san da cewa sabo iri-iri ne, akwai na kahurci akwai na shirka. Shirka ta kada an bai gahurtawa, amma na Ibrahim alayhi salam ya tausaya ma zuriyar shi ga wanda ma ya laifi.
Allah kai dai mai gafara ne, mai jin kai ne, fa innaka ghafurur rahim. Annabi ya karanta wannan aya kuma ya karanta fadar Isa alayhi salam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Shi ma yasa aka ce ya Allah, bayan cewa Isa ka kace mutanen su doke ka kai da uwarka an wata ba Allah ba, Allah Isa ya ce ya Allah ina da ka sani mu ne ka sani Allah ka sa mu tare da mu sa mu tare da kai ba Allah, ni ba abin da ga musu sai abin da ka mun umarni na bauta ma kai kadai. Wannan bayanin kadai. To amma duk da haka Isa alayhi salam sai ka ce ya Allah wayannan bayi naka in tu'azibum an kai musu azaba fa innahum ibaduk, bayan ka ne kama ba mai tambayar ka abin da ka so kake Allah. Wa in takfir lahum umma har lahin da Allah ka gafarta musu fa innaka antal azizul Hakim, Allah kai mabuwayi ne mai hikima cikin tsarinka. A gadin an ce akwai tausayawa al'umma ko jama'a su. To annabi ya karanta wa'annan ayoyi na wa'annan annabawa guda biyu, farafa yadai, annabi sai daga hannun sama sallallahu alaihi wasallam wa qala Allahumma ummati ummati ummati. Annabi shi ma yake tuna al'ummar shi, wa baka ya hushi da kuka bayan ya daga hannun shi kenan ya nemi tausaya ma al'ummar shi, ummati ummati, wa baka ya hushi da kuka. Kukan da yake shine faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya ce ya Jibril, ya kira Jibril, idhhab ila Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa rabbuka a'lam fasalhu ma yubki. Fa'atahu Jibril fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima qala wa huwa a'lam. Faqala Allah ta'ala ya Jibril اذهب إلى محمد صلى الله عليه وسلم فقل إنا سنرديك في أمتك ولا نسوءك. رواه مسلم. Allah mai girma da buwa ya ce ma Jibril ka je ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa rabbuka alam, amma ka san Ubangijinka ya yi kowa sani. Tambaya ce ta izza da buwa, haka Allah ya so a tattauna wannan, amma Allah ba iya tambaya ba tambaya ta rashin sani. Ka je ka ce ka je ga Muhammad, amma ka sanin Ubangijinka ya kowa sanin komi. Idan ka je fasalu ka tambaye shi ma biki, ka tambaye Muhammad me ka tashi kuka, ya gaya maka. Fatahu Jibril, Jibril kai tsaye zo, saƙon Allah ne, aikin Allah ne ya zo ga manzon sallama, kin ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ki ya zo ga manzon Allah ya tambaye manzon sallama, Ubangijinka ya tambaya me ke saka kuka. Sai annabi ya bashi labarin irin abin da ya sa shi kuka da irin abin da ya yi, ya ayoyin da karanta da irin abin da ya ummati ummati. Sai faƙalar Allah ta'ala, Allah shi mai sani wa alam, Allah mai girma da buwa ya ce ya Jibril izhab ila Muhammad, ka koma kenan ka tega Muhammad. Kenan ga Jibril koma ya ba Allah labari, duk Allah san komai, ya ce ga abin da ya faɗa. Shin Allah ya ce wa Jibril ka koma ga Muhammad, koma ta bicin zai faƙul ka ce mishi ai yanzu iya tausaya ma al'umma shi ne ko ka ba shi labari inna sanurdika fi ummati kula nasuk, za mu yarda da kai a cikin al'ummaka ba za mu bakanta maka rai ba. Kenan za a baka abin da ka ce ta al'ummaka, za a faranta maka rai ka al'ummaka. Na magana ta gata ta Allah zama wani al'umma tabbas. Sai wannan ruwa ta Muslim. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala kuntu رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار. Ina bayan kuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuturi shine ridif ƙwace radif, ina bayan kuturin shi kenan, bayan sirdi na dabbar da yake sama akan jaki ne, ina bayan shi kamar ka gomta a bayanka akan dabba. Faqal, sai annabi ya ce ya Mu'adh, hal tadari ma haqqullah ala ibadi? Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayin shi? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, ka san haƙƙin bayi a wajen Allah? Qultu, yana ce mishi Allah wa rasulu a'lam, Allah da manzon shi su suka hisani.
Wannan kalmar kwanaki na muku bayani kan cewa malaman sunna akan wa mutum tambaya a yanzu, wane me kaza kaza kaza, in ka sani ka hodi, in baka sani ba Allahu a'lam, nan za ka tsaya. A wancan annabi ya dare haka haka za hodi, dan shi ai zai ba labari ne kenan, zai ya tambaya dan zai ba su labarin a tambayar da musu. Sai ta ibara Ahlus sunna baya nan san baka kalma kun ce a haka ce kun Allahu a'lam, haka ma tambaya in ka sani kawai, in baka sani ba gurin Allahu a'lam, nan zaka tsaya. Sai kenan sai ya ce kenan Allah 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 wani suka sani, kenan Allah da manzon su suka sanin wannan abin da ka wadi. Sai ya ce annabi sai ya ce musu fa inna haqqan lahi ala ibadi, fa inna haqqan lahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Fa qultu ya rasul Allah afala ubashshiru an-nas? قال لا تبشرهم فيتكلوا. متفق عليه. Mu'az da annabi ya gaya mai cewa ya Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayin shi, kuma ka san haƙƙin bayin akan Allah? Ya ce Allah da manzon su suka yi sani. Sai annabi ya ce mishi to haƙƙin Allah shine fa haqqan Allah alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi, babban haƙƙin Allah akan bayi an ya'buduhu, saboda ta mai shi kadai, wala yushriku bihi shay'a, kasta gama shi da komi, shine haƙƙin Allah babba akan bayi. Wa haqqul ibadi ala Allah, shi kuma haƙƙin bayi akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ba zai azabta ba da duk wanda bai gama shi da komi ba. Fa qult, sai Mu'az ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, afala ubashiru nas, bazan ba mutane ba wannan albishirin? Qala la, kaka ba su labari, la tubashirhum fayattakilu, kaka ba su albishir su fahimci wannan ruwaya za ka yi abin da ka ga dama, sai su dogara da hadisi sai abin zaka sai ma sha'a, ma'ana kenan dan za su ɗauka kamar shi kenan ya tale abin da dama kenan ko a shi dan nan tabbacin ma'ana za rama Allah ga bayi. Amma na ga muku dama nassin sunna ana gama ba a ce shi kenan kai baka shirka ba, ba malai ko ko, amma akwai bushara na rahamar Allah ga duk wanda bai shirka da Allah ba. Kun bayan mun karanta in dai mutum haƙiƙa mai imani ne har zuci, to ba za ka samu ba iya lahin da Allah zai mai azab. Magana kenan, yayi abin da ba rasawa. Shi kuma na Allah alƙawali hatta lahira ya ji alƙawalin zai gafarta ma ƴan aljanna ko kurakuran su. Sai wannan ruwaya muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim sun kawo ta. Wa an al-Bara bin Azib radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-muslim idha su'ila fil qabr yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, فذلك قوله تعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين وفعل الله ما شاء. Ko ƙarshen aya. A wannan ruwaya ta Bara bin Azib ya bar labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi idan aka mai tambaya cikin kabari ta man rabbuka man nabiyuka, ko ta mai ake shi kenan ko, to musulmi zai shaida a kabari babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu manzo ne na Allah. Nan me yake so fasara maka waccan aya da Allah yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati fil akhirah. Allah yana tabbatarwa masu imani, iya tabbatar musu da wannan kalma matabbaciya a lahira, ma'ana a duniya da lahira. To ma'ana kenan a iya ba da kenan a kabari tambaya za a ma bawa mai imani, imani na gaskiya, Allah ne ke tabbatar mai da wannan jawabi ta tambayar malaku, zai ba da ta amsa ta tambaya da aka mai waye ubangijin shi, waye annabi shi, wannan mai tambaye zai mai da wannan. Shine wannan aya take ni mai da jawabi na tambayar mala'iku ga mai imani a kabari. Nan kenan kaga magana mai da tambayar mala'iku wata alaka ce tsakanin Allah da bawon shi, ba wani ba zai koya maka ko ka san kaza ka hardace ya mata ka hardace kaza, a'a Allah ne imanin. Me yasa ake ta su ɗan rakiyar? Ai mu adda da muke Allahumma ghfir lahu, Allahumma sabbitu. Mu roƙo muke Allah ka tabbatar ma da wannan bawa naka, ka tabbatar shi wajen mai da jawabi. Allah ka gafarta mishi kurakuran shi, ka tabbatar mai da jawabi na tambaya da za mishi. Wannan shine amfanin rakiya ta binne mamaci. In wannan muna da wata al'ada ta zo daga baya, za a je da jama'a makwantai, mutum masu yawa, wasu a gusu, wasu arewa suna hirarsu, wasu ma a ƙofar makwantan suka tsayawa a waje kuma suna hirarsu, su dai sun rake an gan sun je. Haka ne, an gan sun je. Wannan gaskiya iya cin al'ada mara kyau, ba wata fa'ida zuwanka. Ka je rake ɗan uwanka ka shiga duk inda mutane suka maka, ka tsaya ka mai addu'a, shine naka, shine fa'idar zuwanka. Amma ka je kana waje baka shiga ba, ka shiga ma kun je kun kawo wata daba a gehi, a daba da me da baka na hira da bata dace ba kwanta, sai idan gungu la hira su komai su hira komai hira yaki, kuma a cikin makwantan ne sai nan mutum wannan kaza kuma hira suke. A yi addu'a a ƙa'ibu sauran ƙari da dama. Kenan abin da ya dace an kore ka mamaci ku shiga makwantai, ka yi addu'a ta shiga makwantai. Assalamu alaikum ahlad diyari min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum afiya wa as'alu lana wa lakum afiya. Kaga nan shi ta a sunna ba na ga ce ayi me aka ce adda ga ahlul qubur. Wanda sunna ba ga da mun ka shigo ka shigo kama ahlul qubur adda. Dan a gargajiya wai ana ce wa ulul ahlul qubur, wanda wata bid'a ce bai cikin sunna. Ahlul qubur tun shigowar ka musu addu'a, shiga ka maka addu'a, assalamu alaikum ahlud diyar, kai sallama ga mutanen wannan gida musulmi masu imani, ina roƙo mu maga kun rigaye mu ne, mu ga muna zuwa muna roƙon Allah ba ku lafiya daga azabar shi. Kenan kahin ka je ma shiga ka gama da ahlul qubur ka musu addu'a gaba ɗaya, ka musu tasu. Zuma yake jira mamacin da ka kai ka binne ana karewa, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zama ko tsugunni ana gyara mamaci bai hana ku tsugunna, amma ka iya saba shari'a. Amma daga an kare an gama komai an rihe an maida, Usman ce manzo Allah ya tsaye sahabbai sai ce musu istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al, fasalu tasbit fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙi gafara ga dan uwanku, roƙa mai gafara ta Allah, ku roƙa mai tasbit, tabbatar tambayar mala'iku. Ke mu namu Allah maghfir lahu, Allah masabbitu, Allah maghfir lahu warhamu, Allah masabbitu. Kenan ai rakiya amfanin zuwan ka makwantai ka wa mamacin ka roƙan mai Allah ya gafarta mishi ya tabbatar da shi kan mai da jawabin mala'iku. Ka daɗin sunna kenan. Kaga a gargajiya ba fa'ida komai su je su taru, qul huwallahu ba kai akawa ba, idza jaa ba kai akawa ba, astaghfirullah kai akawa ba kai akawa ba, kurum sai masu maka kun bid'a kuma wa idza sa'alaka malakani kaza kaza kaza, ko shi zai koya maka yanzu. Kuma mala'iku sun tambaye ka kan annabinka, ko shi zai koya maka, zai koya maka tambayar mala'iku. Haba dan uwa, wannan bata ma fa'ida, bai maka addu'a ba, wallahi bai maka addu'a ba. Zai ga maka da al'ummar kasa, ƙasar turbatul nabi kiyaye sunna, da sunna kenan, shine amfani sunna kenan, kowa amfana, kai ka samu lada, shi ya samu amfani addu'a da ka mishi. Amma ka bida ba kowa bai samu, kai babu lada, shi babu zai samu, tun bida kai ba sunna kai ba. Eh, haka Allah taimake mu da su aikata sunna. Kenan haka zaka gawa mu kula, mu bar tsayawa mutaka akwai wurin shiga, mu ƙoƙarin shiga. Kuma matuƙa za mu samu isa, za mu samu isa ko daga nesa kake dai, daga an ƙare binnewa kamar addu'a. Allah maka filu, Allah musabbitu, akalla Allah maka filu, kai ka mishi har lokacin da aka samu. Allah tabbatar da mu akan daidai. To kenan wannan shi ne ba dan wannan aya Allah iya ba masu imani damar mai da tambaya ta mala'iku da ake musu ta Ubangijinka, annabinka, addininka. Sai wa an Anas radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala innal kafira idza amila hasanatan ut'ima biha tu'matan min ad-dunya wa amma al-mu'min fa inna Allah ta'ala yudakhiru lahu hasanatihi fil akhirah wa yu'qibuhu rizqan fi ad-dunya ala ta'atihi. Wa fi riwaya Inna Allah la yazlimu mu'minan hasanatan yuta biha fi dunya wa yujza biha fi al-akhirah, wa amma al-kafir fayut'amu bi hasanat ma amil lillahi ta'ala fi dunya hatta idha afada ila al-akhirati lam yakun lahu hasanatu yujza biha. Ruwa Muslim. Abinda ruwa ta Anas bin Malik ya ba labarin, yana cewa ya samu labarin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa innal kafira idza amila hasana, shi kawuri idan yi wani aiki nagari, ya taimaka, ya ba ku dawa, shinkawa, ya kawo muku ruwa, da abin da ya wani na ƙwarai, dan adalcin Allah, duk da kawuri ne, ut'ima biha tu'mata min ad-dunya, sakamakon wannan aikin da yayi na ƙwarai, taimakon wannan da yayi a duniya, Allah zai ciyar da shi da wani abin ciyarwa, zai saka mai a duniya. A duniya Allah ya saka mishi, duk da kawuri ne, duk da kawuri ne, Allah bai bar shi ya yaƙin kware ko ya ba ku shinkafa, ya ba ku ruwa, ya ba ku dawa, ya ba ku kaza kaza, Allah zai bai sakamako a duniya ma bai asara. Allah ya saka mishi tun da Allah ya taimaka ya ga. Amma wa amul mu'min, amma shi mai imani, fa inna Allah ta'ala yudakhiru lahu hasanati fil akhirah, ya ajiye maka lada na musamman sakamako na lahira, za a ma ajiye ma shi, za a ma guzurin shi ajiye maka shi. Kuma wa yuqibuhu rizqan fi dunya ala ta'ati, kuma a nan duniya Allah zai baka, zai saka maka sakamakon wannan alheri da kai a duniya kenan. Da lahira mumun zai samu biyu, amma shi mai kawuri ɗaya zai samu na duniya, dan lahira bai samu sakamakon lahira. A wata ruwaya ana sake cewa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yuzlimu mu'mina hasanatan yuta biha fi dunya, Allah bai zalimtar mummuni wani aiki na ƙwarai da yayi, yuta biha fi dunya, a duniya za a bashi sakamakon aikin ƙwarai, wa yujza biha fil akhirah, kuma gobe kiyama a mai sakamakon wani aiki. Wa amma kafir, amma shi kafiri, fa yut'am bi hasanati ma amil Allah ta'ala, za a ciyar da shi, za a bashi arziki sakamakon abin da ya a duniya na Allah. A duniya za a bashi wani abu, hatta iza afada ila akhir, har lokacin da ya je lahira, to zai je ma Allah lam yakun lahu hasanatu yujza biha, babu wata hasana ɗaya ko za saka mishi, domin sharadin aiki lada lahira yin imani, babu lahira kenan babu imani bai samu, sai dai a bakin duniya kenan. Wa an Jabir, wata ruwaya ta Jabir bin Abdullah kenan radiyallahu anhu, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalu salawat al-khams كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات. رواه مسلم. Jabir kiban labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin salloli guda biyar kamar misalin wata ƙorama ce, naharin jarin gamarin, wata ƙorama ce ko gada mai gudu kuma ruwa mai yawa, ƙorama ce mai gudu kuma da ruwa mai yawa, tana bin wannan gada, tana bin ƙofar ɗayanku, tana bin gaban ƙofarka. Kuma nan gada ya ka tasilu minu kullum hamza, kullum za ka yi wanka sau biyar, ma'ana arwala biyar. Fitarwa annabi yake cewa shin mai haka za a samu wata dauda tare da shi, mai wanka biyar a wuni? To haka misali kenan mai sallah guda biyar ba a samun zunubi tare da shi. Ma'ana magana kenan. Me ya algamar? Ma'ana alkasir kenan, naharin jarin gamar kenan, ƙorama mai gudu mai yawa shine algamar. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min rajulin muslim يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. رواه مسلم. Ibn Abbas ke ban labarin cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗar cewa ma min rajul muslim, babu wani mutum musulmi da zai mutu. Ana ka rajul dan rinjas wani ba dan mata sa cikin duk ɗaya ne kin, babu wanda zai mutu musulmi ya mutu, Fa yaqumu ala janazati 40 rajulan, a samu mutum 40 su tsaya akan gawaka, mutum 40, amma ba mushriki. Kaji kenan ba wata fa'ida mushrikai su tsaya ba gawaka. Masu tauhidi ake magana. Eh, masu tauhidi, ba mushrikai ba. Tsayawa mushrikai ba, kai ma ba magana. Shi alƙawalin iya ga musulmi ne zai mutu, kuma a samu musulmi wanda ba sa shirka da Allah ko ɗaya, inda a samu 40 kurin 40 a samu tsakan gawaka, illa shafa'ahumullah fi, sai Allah ya ba su cetonka. Asna ma da ne ko Allah gafarta maka, Allah ya ji kanka. To wannan abin suke Allah, wannan alƙawari ne Allah zai amsa addu'ar su, tabbas ne wannan. Amma musulmi ba mushrikai ba. Allah tabbatar mu akan gaskiya, Allah ya mu samu wannan sallah. Yan uwa, ina ganin ya kamata ganin lokacin da za mu insha Allah, Allah kai darasin gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.